An buga gangan siyasa na 2027 election. Jiya Seyi Tinubu yana Kano, ya kawo musamman na ziyara, you understand, wa matasa. Ya yi ƙoƙari, Allah mishi albarka. Akwai abin da nake so in faɗi. Sardauna ya yi gaskiya, ya ce 'yan Arewa kuna da yawa, kullum ku yi amfani da yawan ku lokacin zaɓe. Mutanen kudu sun fi ku ilimi, idan kun yarda sun hau mulki zai wahala ku karɓa. Akwai wani abun da 'yan kudu suka gano mu 'yan Arewa, suka gane rauninmu, lapses namu, especially mutanen Yarabawa, Southwest. To me rauninmu? Shine amfani da kuɗi wa ɗan Arewa da kuma yin dariya da shi da buɗe mishi baki da nuna mishi soyayya ba na gaskiya ba a baki. Idan ka yi wa ɗan Arewa, ka zo ka ba shi kuɗi, zai ƙi nashi ma, ya ce nasa baya son shi. Nashi da bai ba shi kuɗi ba zai ce baya son shi. Wanda kuma ya zo ya yaƙe mishi baki, ya mishi dariya, ya zo ya yi rawa da shi, ya zo ya nuna yana son shi a lokaci ɗaya, shi baya bambanta tsakanin fake soyayya, soyayya na baki da kuma soyayya na haƙiƙa. Ɗan Arewa baya ganewa. Wanda ya taho daga wani wuri ya zo ya ba wa ɗan Arewa kuɗi, to ɗan Arewa zai manta da nashi, ya ce nasa baya son shi, ai bai bashi ba. Ko da yana son shi, wanda ya zo daga wani wurin ya bashi kuɗi, ko da ba son shi yake ba, zai iya yin komai da shi saboda wannan kuɗin da ya bashi. Ana amfani da kuɗi ake siyan ɗan Arewa. You understand? Tun da Bola Tinubu ya hau mulki yau kusan shekara 2, Bola Tinubu bai zo arewacin Najeriya ba. So ɗaya ya zo arewacin Najeriya, shine abin da ya faru na ambaliyar ruwa na Maiduguri. Nan ma sanda ya ga abokin hamayyansa Atiku Abubakar ya je, da kwana 2 shi ya je ya sauka a gidan sarki, daga gidan sarki ya wuce Abuja. Amma Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasanmu, ya je ziyara wa Imo State. Bola Ahmed Tinubu ya kai ziyara wa Enugu. Bola Ahmed Tinubu ya je Lagos State nashi. Bola Ahmed Tinubu ya je state, in ba na manta ba, state guda huɗu a kudancin Najeriya ya kai musu ziyara. Amma a arewacin Najeriya babu state da ya kai ziyara, ziyara ne ya kai shi musamman na musamman, babu wannan state ɗin. Banda wannan ambaliyan da ya je musu jaje, bai je ba. Saboda ya sun riga da sun fahimci matsalolinmu. Me matsalolin ɗan Arewa? Matsalan ɗan Arewa shine ranan da kake buƙatar ƙuri'ansa, ka zo ka sake mishi baki, ka mishi murmushi, ka zo ka yi rawa da shi, ka nuna kana son shi, ka ɗauki kuɗi ka bashi, to zai manta da nashi, saboda zai ce nashi ba son shi yake ba, ai nashi baya mishi. Ko da ba son shi kake ba, idan kana so ka cuci ɗan Arewa, ka yi amfani da kuɗi, ka gama da shi. Ka yi amfani da fake murmushi, fake dariya, fake soyayya, ka gama da ɗan Arewa, ka gama da shi. Zai zaɓe ka, zai yi faɗa, zai yi zagi, zai zagi ɗan uwansa, zai yi faɗa da ɗan uwansa a kanka, kai da ka fito daga wani yanki daban wanda ba son shi yake ba, son ka kake yi ba. Ka je ka duba a budget ɗin Najeriya, wani yanki ne aka fi musu budget? Yankin su ne na kudancin Najeriya. You understand? Lagos Calabar Railway, ka je ka ga budget ɗin da aka yi. Ɗan Arewa baya duba wannan, shi dai me zai samu ko da na rana ɗaya ne. Ba shi da haƙuri ya jajirce ya tsaya ya zaɓi nashi, nasa sai nasa. Bayi da wannan haƙuri ɗan Arewa, bayi da wannan haƙuri ɗan Arewa, bai da wannan haƙuri. Ina tabbatar muku cewa idan kuka yi kuskure 2027 wani ya ruɗe ka, ka zo ka zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu ya nuna maka duk wani hanyar da baya son ka, baya son yankinka. In fact, ya nuna green light na cewa zai ɗauki birnin tarayya ma ko kuma ya creating ɗin ƙasan kansa na Oduduwa Nation. Duk alamu ya nuna. Duk a hankali ne ake abu. A ɗauki wannan ministry ɗin a kai shi Lagos, a ɗauki wannan kaza da kaza. Kafin ka ce wani, in ya samu dama a kanku, magana ya ƙare. To shi ɗan Arewa dama ba wanda yake yaƙa sai wanda yake mishi yaƙi. You understand? Mu a matsayinmu na influential za mu ci gaba da wayar da kan 'yan uwanmu ko da za su zage mu.
Dan yanzu haka a comment section sai kaga wani ya zage ni, sai kaga wani ya yi wani magana wai saboda ya bani haushi, saboda shi ma ya bani haushi. You understand? Na ɗauki time ɗina na zo na mishi bayani, amma zai zage ni. Ɗan arewa kenan, kana masa yaƙi yana yaƙanka. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu.